Sai jiya na ji ashe kin baro gida. Ki yi wa Allah da manzonsa, ki taimaka ki dawo. Ku saurara ku ji yadda al'amarin ya kasance. Banza ya ƙara masa, amma an ce akan abin da kake so baka fushi. Da ya gaji sai ya dawo gun Yaya Khalil. Aboki, ko ina da wani hali ne da yasa ba za ku bani ita ba? Wallahi I do love her with all my heart. Ai ga ka gata, babu wanda ya yi maka shamaki da ita. Amsar da Yaya Khalil ya bayar ya sa Yaya Sadauki juyowa ya aika masa da wani irin kallo. Bayan sun gama da estate ɗin, suka nufi gidan Momi Nasiba da gidan Hajja. Sosai Hajja ta yi farin ciki da ganin jikan nata, sai zuba masa addu'a take yi. Kamar daga sama Mamma ta jiyo muryarsa, da sauri ta fito don tabbatarwa. Kar ku manta da cewa muna a Babban Gida kashi na 60. Mu ci gaba. Ganin shi ne da gaske cikin manyan kaya da suka yi mugun masa kyau, ga wani fresh da ya yi, ya sa ta sauƙi ajiyar zuciya. Ƙarasowa ta yi suka gaida ta cike da girmamawa, sai ta tsinci kanta da kasa yi masa magana kamar yadda ta ƙudurta da ta gan shi. Can ta ƙasa ta juya za ta koma. Yaya Khalil ya ce, "Mamma," ba tare da ta juyo ba ta tsaya. Ko da ya isa sai ya ce, "Don Allah Mamma, magana nake so mu yi." Kasa yi masa musu ta yi, sai ta nuna masa ɗakinta. Gaba ta yabi bayanta. Bayan sun shiga ya sunkuyar da kansa ƙasa, sannan ya tsugunna gabanta. Ya ce, "Mamma, don Allah ki haƙuri ki dawo. Sai jiya na ji ashe kin baro gida. Ki yi wa Allah da manzonsa, ki taimaka ki dawo, ko don saboda su Ra'is. Yaron har ya rame saboda rashinki, don Allah Mamma ki dawo." Ta yi niyyar ta haushi da masifa ne, amma sai ta kasa. Hawaye na zubo mata, ta ce, "Ai ba ni na taho da kaina ba, daddynsu ne ya ce na dawo. La'alla an gama zaman tun da har yanzu bai zo ba, in na kira shi baya ɗagawa." Kamar zai kuka shi ma ya ce, "Ki haƙuri Mamma, insha Allah zan yi wa Alhaji Baba magana za ki dawo. Za mu wuce, ga wannan." Ya ajiye mata bunch na wanke da bata san nawa ba ne, sannan ya wuce. Kuɗin ta ɗaga tana hawaye, ta ce, "Shi ma ya bar ni, sai abokinsa ne ma ya damu da ni." Couple of weeks later. Sosai Yaya Sadauki da Anti Mabaruka suke zaune lafiya, tana ba shi girmansa yadda ya kamata, shi ma kuma yana ganin kimarta. Sosai duk su biyun suka yi fresh kamar ba su ba. A safiyar yau yake so ya gana da mutumin da ya ce ya san inda Umma take, ita ma kuma yau take son komawa bakin aikinta. Da wuri suka shirya, bayan sun yi breakfast, ta fito ɗauke da briefcase nasa a hannunta cikin shigarta ta lauyoyi. Ganin har ya shiga mota, ya sa ta yi sauri ta ajiye briefcase ɗin nasa a back seat, ta koma ta ɗauko laptop nata da basket ɗin da ta haɗa masa abinci, ko zai ji yunwa, tunda ya ce ba lallai ya dawo da wuri ba. Entrance door ɗin ta rufe, sannan ta shiga motar. Bayan gateman ya buɗe suka wuce, ita ya fara saukewa, kafin ya tafi ta nuna masa briefcase nasa da abincin a back seat, tukun ta fice tana waving masa hannu. Ko da ta shiga ciki, ta haɗu da su Barista Rauda da Ma'isha, sosai aka buɗe babin hira, daga ƙarshe suka buge da zolayar ta wai ko har an samu rabo. Murmushi kawai ta yi ta ce, "Tukunna dai." Rauda ta ce, "Allah wannan freshness ya yi yawa, gaskiya ba ke ɗaya ba." Shashantar da zancen ta yi, ta mai da hankalinta kan aikin da ke gabanta. Zara kuwa, sosai suka mayar da hankalinsu kan karatu. Islamiyya already sun yi saukar su, Zara har an ɗauke ta koyarwa a can. Kullum yaya yakan shigo, idan ta fita ya shigo, zai bar saƙon zuwansa a hannun Hajjati. Hidimar da yake mata bai daina ba har yanzu. In ya ga abu zai siya huɗu ya ce a basu. Ba don ta daina son shi ba, haka ta danne zuciyarta ta haƙura da shi. Ta kuma yi alƙawarin ko da wasa, ba za ta ƙara barin so ya yaudare ta ba. In fact, ba ma za ta yi sake ba. Babu ruwanta da kowa, karatunta shine a gabanta. Yaya Sadauki kuwa, duk da cewa yana kewar mammansa, amma ya yi alkawari ma Daddy cewa ba zai je gurinta ba. Haka Hajja ma ta sa shi ya ɗau alkawarin nan. Ko da ya isa, kan abin da ya kai shi ya sauka, ko 5 minutes da zuwansa bai yi ba, sai ga mutumin ya zo. Bayan izinin shiga da ya samu ya shiga ya zauna. Ganin babban mutum ne ya sa Yaya Sadauki gaida shi cike da girmamawa. Bayan ya amsa ya ce, "Baba, kai ne aka ce ka san inda wannan baiwar Allah take?" Murmushi tsohon ya yi, ya ce, "Ƙwarai kuwa, Madina dai mai masa a kasuwa. Da na je garin iyaye na can Toro kwana 2 da suka wuce, na ganta, har muka gaisa. Na tambaye ta yarinyarta da suke zuwa kasuwar tare, ta ce ai tana tare da iyayenta." Ajiyar zuciya Yaya Sadauki ya sauke, yana faɗin, "To baba, yanzu ma za mu biya maka kuɗin jirgi ka koma. Za ku je can ɗin da Detective Musa, wanda yake riƙe da case ɗin. Ina dai ka san takamaimai inda take. Ƙwarai kuwa, ya ba shi amsa. Ai da jikokin cikin ummata na gansu. Masha Allah. Yaya Sadauki ya furta yana murmusawa. Zuciyarsa ne ta yi wasai kamar an wanke ta. Daɗi ne ya kama shi, ya sa ya ce wa baban, "Baba, ka jira ni a wannan ɗakin farkon, zan samar maka da jirgin da za ka wuce ko?" To, to yaro, babu damuwa." Daga haka ya fice. Flight ɗin da zai tashi yau zuwa Bauchi, Allah ya so sai 3 p.m. Nan ya yi booking masa. Sai da ya tabbatar ya gama setting tukun ya fito. A wurin da ya faɗa masa ya same shi, nan ya ce ya zo su tafi. Restaurant ya kai shi. Bayan ya ci abinci ya tsaya bank ya cire kuɗi tukun ya nufi airport da shi. Kuɗin ya damƙa masa. Baba Manu ya ce ai da ya bar shi. Da ƙyar ya karɓa saboda rashin nuna jin daɗi da Yaya Sadauki ya yi. Bayan ya karɓa ya masa sallama, sannan ya ce da zarar sun sauka ya kira Detective Musa, da haka suka rabu. Kai tsaye gaida Hajjati ya wuce, saboda yau bai shiga mata ba. Bayan sun gaisa ya koma gida, sai a around 12:30 p.m. ya kira Anti Mabaruka, ya ce mata in ta gama ta kira shi, saboda ya riga ya koma gida. A lokacin ta ce masa ai ta gama da aikin yau, saboda su Rauda sun taimaka mata ta yi clearing na baya. Bayan sun dawo ta ɗaura musu lunch, tana gamawa ta sheƙa wankanta sai baza ƙamshi take. Bayan sun ci abincin take tambayar sa yaushe zai kai ta gaida Momma. Fuska ya haɗe ya ce ba yanzu ba. A ɗan shagwaɓe ta ce, "Haba yaya na, in kai ka yi alƙawarin rashin zuwa, ai ni sai ka bar ni. Ba ka tsoron fushin Allah? Mahaifiya ba abar wasa ba ce. Na ji, in ka kai ni sai ka tsaya a waje ko ka tafi. In ma ba za ka mayar da ni ba zan shiga taxi." Da irin kalaman nan ta lallashe shi har ya yarda ya ce zai bar ta ta je sai weekend. Yaya Ishak kuwa a halin yanzu ya fara dangana da Zara, ya ɗauki soyayyarta a matsayin jarrabawa daga Ubangijinsa. Hakan ya sa ya ce da mom ɗinsa su koma can Abuja, babu amfanin zamansu a Bauchin. Sosai ta yi farin ciki ganin ya fara dawowa daidai. Cikin ranta kuma tana masa addu'ar idan Zara rabonsa ce, Allah ya bashi, idan kuma babu aure tsakaninsu, Allah ya haɗa shi da mace ta gari. Nan ta taimaka masa ya haɗa trolley-nsa, don ita dama a Bauchin nan kamar kan ƙaya take, haka take jin kanta. Da yamma Yaya Sadauki ya fita don yin sayayya kamar yadda ya saba a kowanne azumi. Yakan siya kayayyakin abinci ya ba family nasu, sannan kuma waje ma bai bar su ba. Ko da ya shiga kasuwar kayan abinci, wurin Alhaji Sammani ya wuce, dama can a wurinsa yake siya. Duk da cewa farashin kayan ya hau kusan ninki uku zuwa huɗu, bai fasa siya ba. Yawan yadda yake siya hakan ya siya, sannan ya ce a kai can estate ɗinsu gidan kakanninsa, shi kuma ya wuce. Har zai wuce gida ya tsaya a wata plaza, ba tare da ya san mai zai siya ba ya shiga. Kamar an ce ya ɗaga kai, ya ga wani abokinsa da suka daɗe ba su gamu ba a wani shago. Shiga ya yi da sallama, bayan sun gaisa Yaya Sadauki ya tambaye shi ko me yake sayarwa, ya ce ai ga can ainihin shagon upstairs na wayoyi da laptops ɗin nan. Fuska sake Yaya Sadauki ya ce, "Amma jarin naka ya kai nawa?" 5 million ne. Shiru ya yi kamar mai nazari, can ya ce, "Ɗan bani account details naka." Yana bashi ya masa transfer na 5 million, ya ce, "Ka ƙara jari. Allah ya sa albarka cikin kasuwancinka. Wallahi na ji daɗin ganinka mai sunan Daddy." Alert ɗin da ya gani ya sa ya zaro ido waje. Tsabar mamaki ko addu'ar da ya masa bai bi ta kai ba. Ya ce, "5 millions? Kai amma na gode sosai ɗana." Kamar yadda yake kiransa da shi a da. "Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Wallahi ba zan taɓa mantawa da alkhairinka gare ni ba. Ubangiji ya ƙara tsawon rai, ya kare ka daga sharrin mutum da aljan." Murmushi Yaya Sadauki ya yi, ya ce, "Ya isa Daddy na. Ai ka wuce haka a wurina. Mu je na ga shagon ko da abun siya." Sama suka hau, nan kawai Yaya Sadauki ya je siya wa sisters nasa waya da laptop ɗin. Ai ko ba komai za su yi karatu da shi. Kuɗin da ya ji sun ƙara shigowa na system huɗu da wayoyi guda huɗu da ya siya, ya sa Umar faɗin, "Haba ɗana, ai ni ma yayansu ne, zan mayar maka da kuɗinka insha Allah." "No need," ya ba shi amsa a taƙaice. Daga haka suka yi musabaha, Yaya Sadauki ya wuce gida. Bayan ya yi sallar magariba ya kwaso phones da system ɗin, sai a lokacin Anti Mabaruka ta gansu. Bayan ta tambaye shi, without thinking of anything, ya ce na su Zara ne. Gabanta ne ya ɗan faɗi. Wannan dai ba ƙaramin al'amari ba ne, amma abin da ke gaba ya fi wannan. Kar ku rasa kashi na gaba, ku yi subscribe domin samun ci gaban a kan lokaci.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai.
Labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.